To Hausawa dai suna cewa bawa da bakinsa wahalar sayuwa ne da shi. Kamar yadda aka ji mahaifiyar jarumar ta yi magana, dama ita ma jarumar an so a ji ko kuma an fi so a ji magana daga bakinta ita ma, tunda an ji magana daga wancan ɓangare wanda wasu ma suna karyatawa suna cewa ba mahaifiyarta ba ce. To amma idan masu masoyanta sun karyata, ita dai ba za ta karyata ba, ba za ta iya karyata mahaifiyarta ko kuma ta ce wata mata ce ma wacce ban santa ba na hizan da gibayya, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Wanda kuma idan bayani ya fito an ji abin da ta ce, shi ma Abba Almustapha shugaban hukumar tace fina-finan Hausa yana fada ta cewa akan wannan turka-turka. Dama ba ita kaɗai bace, akwai mutane da dama da suke yunƙurowa shigowa cikin masana'antar Kannywood, musamman mata, idan sun samu tarnaƙi na iyaye suke haƙura. Kamar yadda wata jaruma ita ma jarumar zuciya, ma'ana wata take iya mallakar zuciyarta kuma take ganin mutuncin iyayenta, ta haƙura da shigowa cikin masana'antar Kannywood. Hakan da dama ya faru. Ga sila yadda ake yi idan za a shiga masana'antar, duk da dai kowa akwai hanyar tasa, kamar yadda kuke gani. Ma'ana dai ga abin da ya faru daga bakin mai ita, ta yi magana da bakinta. Ku duba, ku saurara, ku je da wannan turka-turka ta kasance har zuwa ƙarshe.